Sama da 200 suka jikkata sakamakon wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske da ta auku a Afghanistan a cikin daren da ya gabata. Ana fargabar adadin mamatan ya ƙaru ganin irin girman ɓarnar da girgizar ƙasar ta haifar a yankin Paktika da ke kusa da iyakar Pakistan. Ma'aikatan tunkarar aukuwar bala'o'i ta Afghanistan ta ce an samu asarar rayuka mai yawa a lardin na Paktika, inda a nan kaɗai mutane 100 suka mutu. Wasu hotuna da aka watsa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda girgizar ƙasar ta yi rugu-rugu da gidajen al'umma. Girgizar ƙasar dai na ɗauke da ƙarfin maki 6.1 kamar yadda masana daga Amurka suka bayyana. Taron 'yan jaridu na duniya kashi na 15 da tashar DW ke shiryawa a duk shekara ya kammala. A taron an duba batun ƙalubalen da 'yan jaridu ke fuskanta a lokacin da suke gudanar da ayyukansu. Akalla mutane 2,000 ne suka halarci taron na wuni biyu, wanda mafi akasarinsu 'yan jaridu ne daga sassa daban-daban na duniya. Taron na wannan karan ya yi nazari ne kan halin tsaka mai wuya da 'yan jarida da ma kafafen yada labaru suka tsinci kansu a yankunan da ke fama da tashe-tashen hankula, kama daga Ukraine da yankin Gabas ta Tsakiya, da yankin Sahel na Afirka da kuma wasu yankuna a arewacin tarayyar Najeriya. Tashar DW ta mika kyautar faɗin albarkacin baki ga 'yan jaridar Ukraine guda biyu domin karrama jarumtarsu wurin fara bayar da rahotannin yadda rikicin Ukraine ya fara ragargaza birnin Mariupol. Ta kuna shan labaran duniyar ne kai dala biliyan 1. Matakin na Amurka ya biyo bayan roƙon ƙarin tallafin da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi a baya. Bayan nan domin ƙarfafa wa dakarunsa gwiwa da ke fafatawa da na Rasha. Sai dai wasu daga cikin masu sharhi sun yi gargaɗin cewa tarin makaman da Amurka da sauran ƙasashen Turai ke baiwa Ukraine a matsayin tallafin yaƙar Rasha ka iya zama ƙalubale babba ga tsaro a sassan Turai nan gaba, la'akari da rahotannin yiwuwar fantsamar da makaman ke yi zuwa wuraren da ba a yi nufin su kai ba. Cikin makonnin baya-bayan nan, dakarun Rasha suka bayyana cewa suna dab da kammala ƙwace iko da Severodonetsk, wani muhimmin birni mai arzikin masana'antu a yankin Lugansk da sojojin Ukraine suke ta ƙoƙarin karewa. Samun nasarar kame birnin Severodonetsk ya zama babban burin Rasha, la'akari da cewar shine zai zama hanyar zuwa wani babban birnin. Faransawa na kaɗa ƙuri'a a zagayen farko na zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar, inda shugaba Emmanuel Macron ke fatan samun rinjaye domin samun goyon bayan shirinsa na garan bawul. Yayin da masu ra'ayin mazan jiya da wasu jam'iyyun adawa da suka ƙulla ƙawance ke neman kawo cikas ga burinsa. Zaben 'yan majalisar dokokin ƙasar mai kujeru 577 na da tsarin zagaye na biyu, kuma ba za a yi sanin sabuwar majalisar ba har sai bayan zagaye na biyu na zaɓen a ranar 19 ga watan Yuni. Shugaba Macron na ƙoƙarin samun rinjaye wajen aiwatar da sabbin alƙawura da ya ɗauka na sauyi a gwamnatinsa bayan cikas da ya samu a gwamnatinsa na farko da zanga-zangar da aka yi masa. Sama da Faransawa miliyan 43 ne suka karɓi katunan zaɓe domin sabunta wannan majalisa mai ɗauke da 'yan majalisu 577, inda ake da 'yan takara sama da 6,000. To kuna shan labaran duniyar ne ta cikin shirin Madubin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin Ukraine da ƙwace ikon da Taliban ta yi a Afghanistan na cikin manyan dalilan da suka ƙara girmama alƙalman 'yan gudun hijira. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa mutane miliyan 100 ne suka ƙaurace wa gidajensu suka zama 'yan gudun hijira a shekarar da ta gabata. Wannan shine adadi mafi girma da duniya ta taɓa samu tun bayan yaƙin duniya na biyu. Majalisar ta ce mutane a yankin Sahel na Afirka na ƙauracewa gidajensu a sakamakon rashin tsaro da tsadar rayuwa da kuma matsalar sauyin yanayi. Babban